Setting up your online earning journey shine abin da zamu tattauna yanzu da ku. To, shi setting up your online journey shine yadda za ka shirya wa zama wanda yake samun kuɗi a online. Abu na farko da za ka yi shine choose a niche, wato shine ka identify your area of expertise or interest. Shine ka samu wata hanya guda ɗaya bayan waɗannan hanyoyin da za mu gaya ma, ka samu guda ɗaya ka ƙware a kanta. Ka zaɓe ta kawai, ita ce hanyar da zaka dinga samun kuɗi da ita online. Wannan zai fi ka samu wata tsayayyiyar hanya wacce kai ƙwararre ne a ita. Indai ana nema kawai kai za a nema. Misali, ka ƙware a graphic design, indai ana neman graphic designer to kai za a nema, ko ka ƙware a web development, ka shiga ajinmu na web development ka koya ka ƙware, ka dinga haɗa mutane website da application da dai sauransu. So shi ma yana cikin shine choose a niche. Sai na biyu, select a platforms. Pick a suitable platform, e.g. Upwork. Shine ka zaɓi wata platforms wacce za ka dinga amfani da ita kana samun kuɗi. Misali, kamar Upwork wata manhaja ce wacce za ka dinga amfani da ita kana yin aiki ana biyan ka. Misali, freelancing, kana yin video editing ko kana haɗa website kamar web development, ana biyan ka a cikin website, a cikin Upwork ɗin application ne ko in ce website ne wanda za ka shiga, za ka buɗe profile kamar Facebook, za ka tsatsara abubuwan ka, za ka sa irin previous aiki da ka taɓa yi. So misali, idan wani yana so, misali kai graphic designer ne, kana haɗa poster, kana haɗa abubuwa. So idan ka je ka gama tsatsarawa a cikin profile ɗinka, za ka sa kai mai haɗa poster ne, graphic designer ne, ƙwararre ne. So shi kuma misali wani yana so a haɗa mai poster ko a haɗa mai birthday card. So in ya shiga cikin Upwork ya yi searching zai ganka. Idan ya ganka zai duba previous work ɗinka, in ya ga sun burge shi to kawai zai ma magana kai tsaye, sai ka masa aiki. Sannan akwai Amazon, shi ma akwai wannan ɗinsa, website ɗinsa da ake wallafa littafi da kuma wacce ake affiliate marketing. Ana samun kuɗi sai ita. Sannan sai YouTube, kamar yadda kowa ya sani YouTube, za ka iya zuwa ka buɗe YouTube channel ɗinka, in ta kai wani mataki a dinga biyan ka kuɗi da ita. Sai na uku, create a personal profile, showcase your skills and experience. Kamar yadda dai na yi bayani a Upwork, za ka je ka samu profile ɗinka, za ka tsara shi, ka faɗi irin abubuwan da kake yi, ka ƙware kaza da kaza dai gasu nan. Sannan sai na huɗu, develop a valuable skill set. Invest in courses or training. Za ka yi developing a valuable skill set, za ka samu wata ƙwarewa a wajen wasu skills wanda za su amfane ka. Sannan za ka invest in courses or training, za ka iya yin courses ko training. Za ka iya zuwa ka yi wannan, ka sayi course kamar yadda dai ka sayi wannan, ka samu course wanda zai koya maka ilimi, wanda zai koya maka dabaru. So sai na biyar, build a online presence. Za ka iya haɗa, za ka iya tabbatarwa da kanka a matsayin online presence. Misali, za ka iya buɗe website ko social media, ka buɗe account a Instagram ko a TikTok ko a Facebook, ka dinga yin abubuwan ka, ana baka tallaka kana samun kuɗi, ko blogs, ka buɗe blog, shafin blog, mutane su dinga shiga har ya kai matakin da za a dinga biyan ka. Sannan start small, begin with a low risk opportunities. Idan ka tashi ka fara baka baka haka, ka zuba kuɗaɗen ka gabaki ɗaya. A'a, in ka tashi ka fara kaɗan kaɗan, ka fara koya kamar ba ka iya ba, kamar za ka yi kamar ba ka iya ba, a hankali a hankali za ka tashi in sha Allahu. Sai na bakwai, be consistent, regularly work and improve. Dole sai ka kasance jajirtacce, ya kasance kullum da Allah sai ka yi aiki, sannan ka dinga improving ɗin aikinka. Stay update, na takwas kenan, stay update and follow industry trend and best practice. So shi ɗazu mun bayani shine ka zama updated kullum, ka kasance kana bibiyar ya industry ɗin da ka zaɓa take, ya wane ci gaba aka samu, ga su nan dai kala kala. Allah ya taimaka.